Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 13. Abuja. Fadila ajiyar zuciya kawai take yi har suka kai Abuja. Taxi ta tare, bata tsaya kiran direban ta ba. Ko da suka kai har gidanta, mai taxi ya kai ta, tana fita ta biya shi kuɗinsa. Ta faɗa gidan cikin sauri. Falo ta shiga, sai ta wuce cikin bedroom ɗinta, ta shiga rusa kuka kamar ranta zai fita. Ta cire hijab da ɗan kwali ta jifa da su, sai ta barbaza sumar kanta ta shiga kai komo a ɗakin. Daga bisa ta faɗa kan gado. Tana shashshekar kuka, a haka barcin wuya ya ɗauke ta. Haka nan Imran ya ji hankalinsa ya tashi, damuwa ya ziyarce shi. Tunanin Fadila ya zo masa. Tun safe yau bata leƙo ba, Allah ya sa lafiya ƙalau take, ya faɗa a ransa. Kuzaimatu da ke zaune a gefensa ta yi murmushi. Duk lokacin da mutum yake cikin damuwa sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Tana kaiwa nan ta ɓace, ta bar Imran cikin damuwa yana maimaita abin da ta faɗa. Aljani Kabila, lalle ka haɗa makirci. Haka kawai ka zo ka haddasa damuwa ka kama kanka. Amma dai a juri zuwa rafi, wata rana za mu ga ƙarshen makirci. Fadila sai gaba gab da magariba ta farka daga dogon barcin da mai nauyi da ta yi. Jikinta duk a mace ta tashi, ta shiga toilet, tana zuwa ta ga period ɗinta ya zo. Wanka ta fito tare da shirya jikinta, kaf tana ta kara ta fito falo ta zauna. Ji ta duk cikinta ya tushe, a ƙoshe take. TV take kallo amma hankalinta bai gurin. Esther ce ta fito daga kicin ta kawo mata abinci. Tuwon semo miyar egusi tare da lemu mai sanyi. Fadila ta zauna ƙasar kafet ta kalmashe kafa ta fara ci a hankali. Da ƙyar take iya haɗewa. Kaɗan ta ci ta tashi tare da ƙwalawa Esther kira ta zo ta kashe kayan. Tana zaune a gurin kiran Farida ya shigo wayarta. Cike da mamaki take kallon kiran sai da ya kusa tsinkewa kafin ta ɗauka ta kara a kunne. Hello bestie, ya kike? Hope baki yi fushi da ni ba. Ya zan yi da ke, Farida? Ai ko na yi fushi da ke dole na sauka tunda na san ba laifinki ba ne. Hala sai yanzu yake baki wayar. Ke dai bari kawai, jiya ya maido min ita. Dan Allah ki yi haƙuri da halin mijina. Ni ma haƙuri nake yi, kuma duk tsabar kishi ne ya sa shi bai bari na ina fita. Nan take ta gandara ƙarya duk don kar Fadila ta fahimci zaman da take yi. Bacin ta gama sani tun ranar da ta je gidanta. Ba komai, ya kwana biyu, ina Sultan? Lafiya lau, Sultan yana gidan su Momi, can ya koma da zama. Kin gama a nan a Abuja, gobe za mu tafi Dubai, amma jirgin yamma za mu bi. Kina nan Abuja ne? Eh, ni ma jiya na dawo tun hutun biki da na yi. Ok, insha Allah in abubuwa ba su min yawa ba, zan zo da safe na ganki. In kuma kin ji ni shiru, to ban samu halin zuwa ba. Insha Allah sati 2 za mu yi, da zarar mun dawo kafin mu koma Kaduna, zan zo na yi miki ne. To shikenan, Allah ya yarda. In kun je Dubai ki min tsaraba. Ai ko za ki sha tsaraba sosai, dan a can zan siyo miki gift ɗin da na yi niyyar baki. Nan dai suka jima suna hira, daga bisani suka katse kiran. Ajiye wayar yayi daidai da shigowar Nura. Zama ya bisa kushin ya ce, "Baby, da wa kika yi waya?" "Da momi ne, ta ce in gaishe ka," ta bashi amsa cikin rawar murya. "Ok, na ɗauka ko kin fara karya dokar da na kafa miki ne. Na dai gaya maki, baki ba Fadila. In kuma kika ki sai na miki rashin mutunci." Ya ƙarasa maganar yana kwafa. Fadila ta tashi cikin rashin kuzari ta ɗauko brown hijab ɗinta ta sanya ta nufi wurin Imran. Ƙarfe 8:15 ta yi mata a can. Ta shiga da sallama, Khalil da yake ba ma Imran abinci amsa mata. Wani kujerar ta ja ta zauna, Imran ya kafe ta da ido. Ganin yayi duk idanuwanta sun kumbura kuma sun kankance. Khalil ya miƙa masa abincin sai ya kau da kai. "Ka ƙoshi kenan?" ya furta. Sai ya bashi ruwa ya miƙe tare da kwashe kayan abincin ya fita da su. Fadila ta matso da kujerarta kusa da Imran ta kama hannunsa duka biyu. Ta ɗaura kanta bisa cinyarsa sai ta fashe da kuka. "Kai ne kaɗai ka rage min yanzu. Abba ya cire ni daga cikin ahalinsa bisa ga laifin da ban aikata ba. Ya yanke min hukunci cikin fushi. Ya Fahad ya sake ni, ban san laifin da na yi ba." Sai ta kuma rushiya da kuka. Idanun Imran suka kaɗa suka yi ja, lallai abin ya taɓa zuciyarsa. Da a ce suna fahimtar yadda ƙwayar idonsa yake sauyawa da za su gane ya dawo cikin lafiyarsa, saboda yadda suka rine suka yi ja saɓanin da kuka kawai yake yi lokacin da yake cikin gushewar hankali. Hawaye mai zafi ya sauka kuncinsa, maganganunta sun girgiza shi, yana buƙatar ƙarin bayani tare da amsa masa wasu tambayoyi amma babu halin haka. Kanta ya ɗago suna kallon juna idanunsu da fidda hawaye. "Dan Allah brother, ka dawo cikin hayyacinka, kai ne kaɗai zaka iya sa ni farin ciki, kai ne zaka taya ni jimami da baƙin cikin halin da nake ciki. Ban da kowa sai kai kaɗai, ɗan uwa daga kai da kai ka rage mani. Burina na wayi gari ka samu lafiya, ka zame min jagora cikin lamarina. Zuciyata tana gaya min kai ne zaka tallafi rayuwata, kai ne wanda zai iya min uzuri duk girman zunubin da na aikata." Sambatu kawai take zuba masa tana fitar da ƙwalla. Kalamanta suka daburta masa ƙwaƙwalwa, sai ya ɗaga hannunsa na dama ya rufe mata baki. Idanunsa sun fito sosai tare da ƙara yin ja. Ya yi ƙoƙarin tsaida hawayensa ya shiga goge mata Tare da girgiza mata kai alamar ta yi shiru. Fadila ta ƙure shi da ido, ta cire hannunsa da ya rufe mata baki, ta saki dariya. "Brother, ka ji abin da nake cewa ne? Dan Allah ka fahimci magana ta? Me yasa ba za ka dawo hankalinka ba? Dan Allah ka min magana, hakan zai sa ni farin ciki. Hakan zai yaye kuncin zuciyata." Shiru yayi domin bai da wata hanya da zai bata amsa. Murmushi kawai ya mata, sai ta gyara kwanciyarsa, ya juya mata baya. Hakan da ya yi mata shine ya kare kansa daga zargin da ta soma yi a kansa. Jingina bayanta ta yi jikin kujerar da take kai, hawaye yana bin kuncinta. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul huzni idza shi'ta sahalan. Abinda take maimaitawa kenan a zuciyarta. A hankali ta soma jin natsuwa na ziyartar ta. Ajiyar zuciya ta saki mai nauyi. Ƙarar saƙo ne ya shigo wayarta, sai ta duba ta ga Kausar ce. Buɗewa ta ta soma karanta. "Anti Faɗi, na haihu baby girl ɗazu da rana, da fatan kina lafiya." Murmushi ta sai ta mata reply. "Masha Allah, Allah ya yi mata albarka, ya raya mana ita bisa tafarkin sunna. Zan turo miki 200K a siya wa baby na kaya." Kausar ta sake turo mata da, "Anti, wannan kuɗi duk ita kaɗai? Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara miki buɗi, ya warware miki dukkan matsalarki. Muna godiya matuƙa." Murmushi ta ta amsa da amin lokacin da ta gama karanta saƙon. Mikewa ta ta matsa kusa da Imran, ta shafa sumar kansa da yayi yawa ba aski. "Allah ya baka lafiya mai ɗaurewa, ya farkar da kai daga wannan lalura, ya sa ka zama ɗan uwa a gare ni mai tausayi da jagorantar lamurana har cikin zuciyata. Ina jin ka a matsayin ɗan uwana." Sai ta share guntun hawayen da ya zubo mata, ta juya cikin mutuwar jiki ta wuce cike da tunanin rayuwar ta tsinci kanta a ciki. Imran murmushi ya, "Insha Allah zan zame miki dan uwa, zan zame miki jagora. Allah nake roƙa ya kawo min ranar da zan bar gidan nan, na zama sakakkiyar tsuntsuwa mai yanci. Allah ya jibanci lamuran ki Fadila, ya kawo miki mafita mai cike da alkhairi." "Amin," Kuzaimata ta ambata tana mai gyara zamanta. Tashi Imran yayi gyara zama, suka ci gaba da hira. Washe gari da sassafe Fadila ta tashi ta yi shirin ofis. Ta sa Esther ta shirya mata breakfast na mutum uku. Ta zuba a mazubi, ta sanya a babban kwando. Ta je ta sanya a bayan boot ta dawo. Fadila ta ce, "Ki gyara min ɗaki, sannan da rana ki dafa min faten Irish tare da farfesun kayan ciki." Cikin girmamawa ta amsa, kana ta wuce. Fadila ta wuce wurin Imran, ta samu yana zaune, Khalil yana zaune bisa kan sallaya yana danna waya. Da sauri ya miƙe ya amshi kwandon hannunta, yana miƙa mata gaisuwa. Ta amsa, sannan ta shimfiɗa ƙaton kafet da ta ɗauko a mota, kana ta baje breakfast ɗin a gurin ta zauna. Imran tun kafin ta yi masa magana ya je ya zauna ya tanƙwashe ƙafa yana jiran ta zuba masa abinci, domin duk a tunaninsa ita ce ta girka masu. Zubawa Khalil ta fara yi, ta miƙa masa, ya amsa yana godiya, sai ya fita ya ba su guri, sannan ta zuba ma Imran. "Tunda ka iya bani a baki, yau da kanka za ka ci." Ta tura masa plate ɗin soyayyar doya da ƙwai, sannan ta zuba nata ta fara ci. Imran ya ƙi ci. Ɗago kanta tai tana kallon sa, sai ya turo baki tare da kawar da kai. "Big bro rikici, zan so ka samu lafiya na ga ainihin salonka." Sai ta ɗauki kwaf ɗin kunun gyaɗarta ta bashi. Amsa ya soma sha, da lalama ta sa ya yi feeding kansa, yana ci tana masa mita. Ya kusa ya yi dariya saboda mitar take mashi. A haka suka kammala ci, kana ta kira Khalil ya zo kwashe komai, ya ɗauki kwandon ya tafi kai mata gida. Zama ta yi ba in ba in har kusan ƙarfe 9:30, kana ta miƙe ta nufi ofis ɗinta. Imran na biye da ita a baya kamar jela, kusan aikin yau tare suka yi shi. Bayan mako guda, yarinyar Kausar ta ci sunan mahaifiyar Mu'az, Aminatu, suna kiranta Naminal. Duk dangi sun haɗu sun sha shagalin suna, kowa ya zuba ido akan zuwan Fadila, amma shiru ba ta ba labarinta. Ta dai kira mai jego ta ƙara yi mata barka. A tsakanin Fadila da Imran sun ƙara shakuwa, ba ta da wurin hira sai ɗakinsa. Ko da ba magana yake ba, ita ce ke masa surutu. In ta gaji ta yi shiru ta hau online ta yi chat. Hakan yana cire mata kewar family ɗinta, kuma damuwarta yana raguwa sosai in tana tare da shi. Har zuwa lokacin babu wanda ya neme ta daga family ɗinta, ita ma bata neme su ba. Da Kausar kawai suke communicating, ita ma ba sosai kamar da ba. Su Farida sun dawo daga Dubai, sun sauka a gidansu wanda mallakin Imran ne suka ci gado. Farida ce zaune a kan gado tana gyara ɗaurin ɗankwali, shi kuma Nura yana kishingiɗe tare da danna system. Farida ta gama ɗaurin ta juyo. "Mai Nur, zan je gidan ƙawata Amina, a nan Wuse take, ba zan jima ba." "Okay, ƙarfe 2 yanzu, kar ki bari magarib ta yi miki, ki gaishe ta." "Yauwa baby, kin ce a nan Farida take aiki ko? A wani asibiti take?" "A nan Psychiatry General Hospital take." "Okay, yayi kyau." Sai a ci gaba da abin da yake yi. Amma zuciyarsa tana sake-saken yadda zai tunkare ta. Ita kuma ta ɗauki jakarta tare da ɗaukar gift ɗin da ta yi wa Fadila. Ta fito ta shiga mota ta nufi asibiti. Fadila zaune take a ofis ɗinta, kasancewar yau weekend ba aiki shi yasa ta yi amfani da wannan damar don yin bincike a system ɗinta akan duba folder wani mara lafiya. Wayar ta ce ta yi ringing, ta duba Khalil ne, sai ta ɗaga. "Anti, na amso abincin, gashi nan a ɗakin Brother na aji. In sanya masa in bashi ne ko na jira zaki zo yanzu? Kar ka damu, ka ɗiba naka kawai, ga nan zuwa. Ka san rikicin bro ba lallai ya ci a hannunka ba. To anti, ya ce kana ta katse kiran. Bata kai ga aje wayar ba, sai ga kiran Farida ya shigo, sai ta ɗaga. Bestie, yau dai na cika alƙawari, ga ni a asibitin ku. Hope kina gida, dan na ga weekend. Lallai ki ce yau ina da babbar baƙuwa, sai dai an samu akasi. Ina cikin asibiti, kin san ni bana iya zama, balle kuma ina kula da wani mara lafiya, kusan kullum nan nake yi ne. To ki ce ba za mu sha hira ba kenan. Kina wani side ne? Ina office, amma yanzu zan je na bama patient ɗina abinci ni ma na ci. Okay, bari mu haɗu a office ɗin naki. Sai ta katse kiran. Farida cikin natsuwa da kwanciyar hankali ta isa office ɗin Fadila. Bata tsaya neman izinin shiga ba, ta sa kai. Fadila ta miƙe ɗauke da fara'a a fuskarta. Oyoyo ƙawata, kin shawo rana, sannu da zuwa. Yauwa bestie, ta faɗa tana zama a kujerar da ke kusantar ta Dr. Fadila. Nan suka kuma gaisawa tare da hirar yaushe gamo. Farida ta soma yi wa Fadila tsiyar amarci, murmushi kawai Fadila ta, ita kaɗai ta san ta halin da take shiga duk lokacin da ta tuna da iyayenta. Wannan sirri na ne, ba zan fallasa matsalata ba, domin kuwa babu amfanin gaya wa wani damuwarka. Hakan kamar kai ƙarar Allah ne, don haka na miƙa komai gare ka Allah. Allahu azza wa jalla, kai ne zaka min maganin komai. Kira sunanta Farida ta cikin buɗe murya. Farida ta dawo firgit daga guntun tunanin da ta shiga. Tunanin angon ki kike yi ne hala? Wani ango kuma? Shi da yake kedi, ina nan Abuja. Wayar ta ce ta ɗauki ƙara, ta duba ta Khalil ne ya kuma kira. Tana ɗauka ta jiyo kukan Imran. Anti, wallahi gashi nan kuka yake yi, ina ganin sai kin zo fa. Okay, ga nan zuwa. Sai ta kashe wayar ta kai dubanta ga Farida. Sai ta kashe wayar ta kai dubanta ga Farida. Ƙawata, patient ɗina yana rikici kuma sai ya gani yake natsuwa. Yanzu ya zamu yi? Dan sai na tsaya na bashi abinci ya ci. Hala wanda ya min ihu ranar a waya ne? I, shi ne. Ko za ki je gida ki jira nan da 30 minutes zan zo. Sai in zauna ni kaɗai, ni da na zo gun ki mu sada zumunci, kawai mu je tare, in dai mahaukacin bai duka. Sai na jira ki ki gama bashi ma je gidan a tare. Wannan baya komai fa, in kin gan shi ma ba za ki ce yana da cutar hauka ba. To wai ƙawas, waye shi da kike wani dama dama da shi? Dan na san akwai masu kula da su na musamman. Ke miye naki da zaki wani ɗaura wa kanki aiki? Oh bestie, ba za ki gane ba. Shi din special patient ne wanda na ɗauki alƙawarin kula da shi. Ni dai tashi mu je kai. Sai ƙara ɓata lokaci kike yi da wannan tambayoyin naki. Dariya ta, sai suka miƙe suka fita tare. Haka suka jera bisa hanya suna hira. Imran ya san da zuwan Farida domin Kuzaimatu ta sanar da shi, shi yasa ya soma rikici dan ya samu Fadila ta zo, kila ita ma Farida ta biyo ta. Khalil na gama waya da Fadila sai Imran ya yi shiru, ya daina kukan, ya gyara zamansa bisa kan gado, zuciyarsa na masa wani irin bugu sosai kamar zai faɗo ƙasa. Dole sai ka yi yaƙi da zuciyarka kuma ka nuna cewa baka cikin hankalinka yanda lamarin zai tafi da kyau. Kuzaimatu ce ta yi wannan maganar. Da ɗaga idon sai wanda suka rine suka yi ja yana kallon ta, sai ya girgiza kansa, ya dafe goshinsa yana murzawa, ya shiga ambaton sunayen Allah tare da Ayatul Kursi. Cikin lokaci kaɗan natsuwa ya zo masa, sai ya ji wani jarumta a jikinsa. Ina sai ya washe daga jan da suka yi haske. Farida na gaba, Farida na biye da ita a baya cike da tsoro. Allah ƙawata, tsoro nake ji irin wannan gida haka, ji fa yanda suke ihu da dariya. Yanzu haka kike jarumta ki shigo na? Wallahi ni ba zan iya ba, kamar na koma nake ji, amma tsoro ba zai bar ni ba. Dariya Farida ta, haba matar Nura, duk yanda mijinki yake da jarumta baki iya koyon jarumta ba? Ai ya kamata ke ma zuciyarki ta dake irin nasa. Shi namiji ne, ni kuma mace ce. Kin ga kuwa an samu bambanci tun a jinsi, balle kai a kai ga wani jarumta. Dariya kawai ce har suka isa ɗakin. Farida ta tura ƙofa da sallama, Khalil ya miƙe yana masa sannu da zuwa, sai ya fita ya ba su guri. Wannan irin ɗaki haka kamar ba na mahaukaci ba, na gan shi gyararre. Cewar Farida lokacin da take kalle-kalle a ɗakin. Magana Farida ya daki dodon kunnen Imran, rintse ido yana tasbihi a zuciya don samun daidaiton natsuwa. Farida ta zauna tare da turawa Farida kujera ta zauna tana tsurawa bayan Imran ido don tun shigowarsu ya juya masa baya. Kai kuma ɗan rikici, zo ka ci abinci. Da sauri kaga ina da baƙuwa. Farida ta ce haka. Farida ta kai kallonta gare shi, duk ta ƙosa ya jiyo ta ga wannan wani irin mahaukaci ne da yake da tsafta haka. Imran sai da ya yi addu'a sosai kafin ya jiyo, fuskarsa ɗauke da murmushi ya sauke kallonsa kan Farida. Inna lillahi, ta furta tare da tashi a zabure daga kan kujera tana ja da baya. Saura kiris ta faɗi, jikinta ya ɗauki rawa, bakinta yana kakkarwa. So take ta furta wani abu amma ta kasa. Shi kuma Imran idonsa bai ɗauke su a kanta ba. Lallausan murmushi wanda yake sace zuciya ya ci gaba da jifarta da shi, idonsa ƙyar a kanta. Dr. Fadila kallon Farida take yi cike da mamaki, sai ta miƙe. Ƙawata, lafiya? Farida ta zaro ido ta shiga yi kamar za su yi waje. Ashe kuka Da magana yin su rahama ce, domin duk ta neme su ta rasa. Zukunnawa ta cire dogon takalminta ta riƙe su a hannu. A hanzarce ta juya ta zura a guje cike da tashin hankali. Fadila ta rufa mata baya tana sauri sauri gudu gudu don ta cin mata. Farida tunda ta samu nasarar fitowa da ƙyar ta isa gun mota. Saboda wani irin nauyi da kafafunta suka yi mata, tana buɗewa ta shiga tare da sanya key ɗin ta kunna a guje, ta bar asibitin kamar za ta tashi sama. Fadila ko da ta zo ta tadda har ta wuce. Tsaki ta ja kana ta koma wurin Imran. Imran kuwa suna fita ya shiga toilet ɗin ɗakinsa, ya shiga rusa kuka mara sauti. Fadila tana dawowa ta tadda bai ɗakin, motsin da ta ji a bayi ne ya tabbatar mata da yana bayi. Komawa ta ta zauna saman kafet ta shiga tunanin dalilin da ya sa Farida irin wannan ruɗewar da ya sa ta irin wannan gudu na fanfalaki. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan muna ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Kamar ko da yaushe, Mami ba tana muku ban kwana, tana muku fatan alkhairi. Bismillahir.